Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, inda muke karanto muku littafin mai suna Ni da Ke na marubuciya Amna El Yakub, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga waɗanda suka danna mana subscribe tare da ƙararrawa, sai su ci gaba da yi mana comment tare da like don samun ƙwarin gwiwar kawo muku littattafanmu cikin sauƙi. Sake buɗewa ta yi ta kalle, sannan ta kalli Abba, ta sake kallon likitan da suka zo tare a matsayin wanda ya musu jagora. Abba dai a tsorace yake, likitan ya ce, "Kina gani na?" A hankali ta ɗaga masa kanta sai hawayen farin ciki, ta ce, "Ina gani, amma dishi-dishi nake gani." Gaba ɗayansu likitocin suka fara murna ganin an yi nasarar aikin. Ya dubi su Abba ya ce, "Aiki ya yi kyau. Dama dole ranar da aka yi mata aikin ba za ta gani kar ba. Dole sai a hankali idonta zai washe ta ci gaba da gani sosai. Zuwa gobe za a iya sallamar ku." Abba ya ɗaga hannu sama ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode ma." Fita likitocin suka yi daga ɗakin, kowa na farin ciki. Suna fita likitan da suka zo tare ya dube ta. "To yanzu dai kuka ya ƙare ko? Tunda kin ga abbanki shikenan, kuma idanu sun buɗe." Hawayen idonta ta share ta ce, "Abba, ashe zan sake ganin ka? Abba, dan Allah kira min ummata." Shi ma kansa daɗin yake ji, ya ce, "To bari a kira su." Yana kira bai yi magana ba ya bata wayar. Cikin sanyin jiki Umma ta ɗaga ta ce, "Alhaji, yaya ake ciki? Idanun nata sun buɗe?" Hawayen farin ciki suka sake zubo mata, ta ce, "Umma, ni ce. Umma, idona ya buɗe, ina ganin komai, ga Abba ma ina ganin shi da idona." Ai cikin murna Umma ta fito daga falonta ta nufi ɗakin Mama Mariya ta ce, "Maman Mus'ab, idon bebi ya buɗe." Sai hawaye nan da nan Umma ta fara shashsheƙar kuka. Duk abin da suke yi Nawal tana jiyo su, ita ma a nata ɓangaren hawaye take. Abba kuwa ya zuba mata idanuwa yana kallon ta, wani irin farin ciki yana ratsa shi. Shi kanshi likitan da suka zo tare ji yake kamar yayi kuka saboda tsabar farin ciki. Mama Mariya ta ce, "A yiriri jama'ar gida, bebi dai ta warke." Ai fa lokaci ɗaya suka kaure da ihun murna. Har hakan ya janyo hankalin maƙota aka fara tambayar ba'asi. Najima da ta fito daga wanka daga ita sai ɗaurin zani ta karɓe wayar ta ce, "Shegiya bebi, ido kuma ya buɗe. Faɗa min ya kika ga jirgin?" Duk da tana kuka hakan bai hana ta darawa ba. Ta ce, "Najima, ta ya zan ga jirgi ni da na taho a makance?" Ta ce, "Ke wallahi na manta. Idan za ki dawo ki karɓi wayar Abba ki ɗauko mana hoton cikin jirgin mu gani." "To Najima, zan ɗauko, ina wayata?" Najima ta ce, "Tana nan na ɓoye miki ita a ɗaki." "To ki sa min ita a caji kuma ki kirawo nas ki faɗa mata don Allah." "To zan faɗa mata, ga Yaya Sultan ma da Yaya Salisu sun shigo." Su ma karɓar wayar suka yi, kowa yana taya ta murna. Daga nan suka yi sallama da Yaya Sultan akan idan sun dawo zai sa lokaci ya dawo ya ganta. Sai da aka ba kowa wayar ya yi magana da ita sannan ta kashe wayar tana share hawaye. Nan fa 'yan uwanta kowa ita yake tayawa murna, gaskiya ta yi sa'ar 'yan uwa, kowa soyayya yake nuna mata. Ta ba wa Abba wayar, shi kuma ya kira malam yana yi mishi bayanin komai. Aka ba wa bebi wayar suka gaisa yana ta tsokanar ta. Sai da ta gama waya da malam ta share guntun hawayen idonta, cikin ranta ta ce ita kuwa da me za ta saka wa wannan mutumin? Bai san ta ba, babu wata alaƙa tsakaninsu, amma har ya iya bata wannan gudunmawar. MK sunan ya faɗo mata cikin ƙwaƙwalwarta, waye MK? Ya za ta sake ganin sa ta ji muryar shi? Wace irin godiya za ta yi masa, da me za ta saka masa? Tunani ta sake yi sannan ta ci gaba da zance cikin zuciyarta. Tabbas babu abin da za ta yi masa ta nuna godiyarta a gare shi face ta yi mishi tayin aurenta. Ganin tana ta tunani ta shiru ya sa Abba ya fara janta da hira har ta sake tana ta dariya. Daga ƙarshe ma ta tashi tana ganin tsarin ɗakin nasu sannan ta wuce toilet domin yin alwala. Kamar yadda doctor suka faɗa haka ce ta kasance, washe gari aka sallame su da safe. Sai da suka gama haɗa komai nasu sannan suka nemi tiket suka yo gida. Nawal kam ta sha kallo domin kuwa abin da bata gani ba a tahowarsu yanzu ta gan shi. Sai bayan azahar suka sauka a Kano, gida kowa yana ta murna. Salisu ya je ya siyo kaji guda uku aka yi musu haɗaɗɗen abinci. Taxi suka tara ta kawo su gida yayin da shi ma dakta ya wuce gida. Tun kafin su fito daga cikin motar 'Yan gidan suka mamaye jikin motar. Tana fitowa dukkan suka fara rungume ta sai da suka kai ta ƙasa. Daga nan suka shiga gida aka fara baje kolin hira. Maƙota suna ta shigowa suna taya Umma murna. Najwa kuwa ta ƙi tafiya nan da can, hannunta yana cikin na Nawal. Sai da suka ci abinci sannan ta fara ba su Nura da Saif da Najima labarin abubuwan da ta gani. Har dare suka kai suna hira abin sha'awa. Da daddare suna kwance da Umma a ɗaki, Umma ta dube ta. Ni kan baby, abanku ya yi miki magana ne akan abin da ya faru? A'a Umma, bai mun magana ba. Tun dai faɗan da malam ya a asibiti, amma shi dai bai ce mun komai ba. Umma ta saki ajiyar zuciya, to Allah ya rufe asiri. Hira suka ci gaba da yi sama-sama, daga nan bacci ya ɗauke su. Ga kanta ga na mahaifiyarta. Washe gari Abba ya shirya tsaf, kasancewar ba Umma ce a ɗakinsa ba. Mama Mariya ce. Don haka ya leƙo ɗakin nata, nan ya gan suna bacci kamar za ta maida Nawal cikinta. Murmushi ya fara kiran sunanta har ta farka cikin yanayin bacci ta ce, Alhaji, za ka fita ne? Ya ce, eh, zan je asibiti, likitan da muka yi tafiyar nan da shi ya ce yana so na je. Sannan kuma ni ma dama ina so na je wajensa na tambaye shi lambar wannan bawan Allah da ya taimaka mana. Ina so na kira shi na sake yi mishi godiya. In so samu ne sai mu shirya ni da malam mu je har gida mu yi wa iyayen shi godiya. Saboda na duba jikin katin da ya ba mu babu lambar wayarsa a jiki. Tun lokacin da ya maganar zuwa asibiti ta farka daga baccin da take, amma sai ta yi shiru tana sauraron su. Tana jin maganar lambar waya ta yi hamdala cikin ranta. Umma ta ce, to Alhaji, sai ka dawo. Abba yana fita ƙofar gida ya haɗu da Nasirin ta zo gidan ita ma. Kasancewar ya santa kuma ya san tsakaninta da yaransa, ya sa ya tsaya suka gaisa sosai. Har da tambayar ta mutanen gidan, sannan ta shige gidan. Shi kuma ya yi asibitin. Yana zuwa asibiti likitan ya ce, Alhaji, dama akan maganar sauran kuɗin ku ne. Ina so ku bani account number na tura muku abinku. Abba ya ce, to likita, mun gode, amma ka raba mana, kai ma ka ɗauki sauran. A'a Alhaji, idan ban taimaka muku ba ai ba zan karɓe muku ba. Dama miliyan 10 ya turo, mun yi amfani da miliyan 5.5, saura 4.5. To likita, don Allah ka ɗauki wani abun a ciki, ni ma idan ka ɗauka ɗin ai zan ji daɗi. Ya ce, to shikenan Alhaji, zan ɗauki rabin sai na turo muku miliyan 4n. Na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Amin likita, amma dan Allah ina zan samu lambar wannan yaron? Ina so na kira shi na ƙara yi mishi godiya. Gaskiya Alhaji, ni dai ba ni da lambarsa, asali ma ni ban san shi ba. Ranar na fara ganin sa. Ka san lambar manyan mutane kamar su wahalar samu take. Mutum sai ya rasa wajen wa ma zai je ya nema. Amma ka jira ni zan je wajen dakta, na san ba zai rasa ba. Abba ya ce, to alhamdulillah, na gode sosai, sai ka dawo. Likita na fita bai daɗe ba ya dawo da namba a rubuce a takarda ya bawa Abba. Tare da karɓar account number ɗin nasa, daga nan suka yi sallama Abba ya yo gida. Abba yana zuwa gida Mama Mariya ta kawo mishi abin kari. Ya ce ta je ta kira mishi Nawal. Mama Mariya na fitowa ta duba ɗaki bata ganta ba, ta juya za ta koma ɗakin Abban ta ganta ta shigo da hijabi a jikinta. Ta ce, ke kuma daga ina kike? Mama, Nasiru na raka soro, babu inda na je. To ki je, abbanku yana neman ki. Ɗakin Abban ta nufa, a lokacin takardar tana hannunsa yana ƙoƙarin saka namba a ciki. Ta shigo ta zauna a gefensa, idon ta kar akan takardar hannun shi. Ta ce, Abba, gani. Takardar ya ajiye a gaban sannan ya fuskance ta ya ce, babu inda yake miki ciwo dai ko? Kanta a ƙasa ta ce, babu ko ina Abba, lafiya ta ƙalau. Magana take mishi amma gaba ɗaya hankalinta yana kan takardar da ta ga an rubuta namba a jiki. Kasancewar layin nasu na manya ne, lambar special ce, nan da nan ta haddace ta a cikin kanta. Abba ya ce, shikenan, za ki iya tafiya. Kallonsa ta ce, Abba, har ka karɓo lambar mutumin ne? Na ji Umma ta ce za ka je ka samo lambar shi. Ya ce, i, na samo, ga ta ma har na saka a cikin wayata. Ya ƙarasa zancen yana yi mata nuni da takardar da ke gaban shi. Nan da nan fuskarta ta nuna farin cikin da take ciki ta ce, to Abba, a tashi lafiya. Ta miƙe ta fice daga ɗakin. Bayan ta ya bi da kallo cike da mamaki, cikin ransa ya ce, ita kuma menene take wani fara'a? Tana zuwa ɗaki ta ɗauki wayarta ta yi saving number a ciki da sunan My Choice. Dole ma ta sa kati a wayarta ta kira shi da daddare. Sai murmushi take yi ta kaɗai kamar sabon kamu. Najima ce ta shigo ɗakin ta zauna gefen ta ce, ke baby, kin dawo ma amma kin wani liƙe a ɗaki kamar Anwar ɗin zai shigo gida ya kama ki. Haba, ya kamata ki fito tsakar gida a sha hira. Ajiyar zuciya ce ta dubi Najima ta ce, ina Ina nan ina tunanin zaɓi na ne. Najima ta juya idanuwan ta ce, zaɓinki? Waye kuma zaɓinki? Ko dai kin fara son Nuhu ne ban sani ba. Lokaci ɗaya ta ɓata ran ta ce, waye kuma Nuhu? Kin gani MK nake nufi. Kallon ta da kyau ta ce, baby, kina da hankali kuwa? Kyautar miliyan 10 fa ba 10,000 ba ce. Cikin 'yan siyasa ma ba kowa ne zai ɗauki zunzurutun kuɗi har miliyan 10 ya baka ba. To ban ƙi ba gwamnoni. Kin san kuwa tun da ya wannan kyautar ba ƙaramin mutum ba ne, shine za ki ce kina tunaninsa? Na san ƙarshen maganar dai shine ki ce kina son shi. Kin san matansa nawa? Kin san halin shi? Mutumin kirki ne ko na tsiya? Su fa irin wannan manyan mutanen ba kasafai suke zama da mace guda ɗaya ba. Ita ma kallon ta ta ce, Najima, kina ta maganar wani kuɗi miliyan miliyan. Ni waye ya ce miki dan kuɗinsa nake son shi? Kawai ni ma haka na ji ina son sa. Sannan ni ko da yana da wata matar hakan ba zai dame ni ba. Tunda shi nake so dole na so abin da yake so. Ko da matansa uku ni zan roƙe shi ya aure ni a matsayin ta huɗu. Najima ta ce, to wallahi bari ki ji. Dan baki gan shi ba ne ranar da ya biya miki kuɗin aikin idonki a asibiti, mutane ne suke take mishi baya kamar wani ɗan siyasa. Ya sun wannan mutumin duk da ban gan shi ba, ko a 'yar aikinsa ba zai ɗauke ki ba baby. To yanzu wa ya faɗa miki su masu aikin ba su da kima? Ai idan na samu ya ɗauke ni aikin shi kenan zance ya ƙare ya gama sona. Kamar baki karanta labarin Shalelan Baba ba. Najima ta ce, kada ki yi kuskuren haɗa rayuwar Nobel da rayuwarki baby. Marubuta suna saka abubuwan da ba zai taɓa faruwa ba a gaske a cikin Nobel. Misali ya rungume ki ya kama hannunki da dai sauran abubuwa, wannan duk tatsuniya ce. Kawai magi ne suke ƙara miyar littafinsu don ya yi daɗi. Amma a gaske cikin al'ummar Hausawa, yarinya mai tarbiyya ai ba za ta taɓa yarda da hakan ta faru a gare ta ba. Sannan ita ma Shalelan da ta yi aikin aka so ta, ai ba haka kawai ya so ta ba, da taimakon 'yar uwarsa. Ke kuwa fa, wa kika sani nasa da zai so ki har ya taimaka miki samu shi MK ya so ki? Kamar fa ki wayi gari ne ki ce mai kamfanin MTN kike so. Dan Allah baby, a wace duniyar zaki same shi? Sai ki haɗu da shi a hanya ma ya wuce ki wuce baki san shi ne ba. Ni da shawara ta a gare ki, cire wannan al'amarin daga cikin zuciyarki. Wahala kawai zaki sha. Buɗar bakin Nawal sai ta ce, ai dama ita soyayyar gaskiya sai an sha wahala ake samun ta. Kawai Najima ki faɗi alkhairi ko ki yi shiru. Miƙewa ta ce, na yi shiru, ki sha tunani lafiya baby. Daga haka ta fice daga ɗakin. Har zuwa yamma tana ɗaki tana tunanin mafita. Ta saka wannan ta kunce wancan, nazari ta akan kalaman Najima. Kuma fa a duk cikin maganganunta babu na yarwa. Gaskiya ce a bayyane. Yanzu idan neman sa za ta fara, ta wace hanya za ta bi? Hanyar farko dai ita ce lambarsa kuma ta samu. Hanya ta biyu kuwa ita ce neman sa, ta gan shi ya ganta. Na haka dole za ta nemi shawarar Nas. Ta san cewa ba za ta ba ta shawarar banza ba. Umma ce ta leko cikin ɗakin ta ce, ki je Nuhu ya zo, in ji Sef tare da juyawa. Wani haushi ne ya kama ta, a ce za a zo wajenka amma a kasa sanar da kai. Ai aƙalla ko a waya ne a kira ka, a ji kana gida ko baka nan, kana da lokaci ko baka da shi. Amma kawai shi kullum babu tunani babu komai sai dai ya wanke ƙafa ya zo. Yanzu idan girki take haka za ta katse kenan ta je wajen shi. Tsaki ta saki ta ɗauki dogon hijabinta ta saka ta fice daga ɗakin. Umma tana zaune a falo ta kalle ta. A haka zaki fita idanunki fari ƙal ko kwalli babu? Murya ciki ciki ta ce, Umma ban san zai zo ba, bai faɗa min ba shi yasa ban shirya ba. Kuma likita ma ya hana ni saka kwalli. Ke kika sani idan ba kya son sa me ya hana ki faɗa mishi gaskiya tuntuni tun magana bata je ko ina ba. Ita dai bata ce komai ba ta fice. Ta iske shi a ƙofar gidansa zaune akan wani benci. Ta san aikin su Sef ne wannan. A tsaye ta saya masa aka tare da sallama. Ya amsa mata cikin sakin fuska. Maya da rabin raina, ya hanya? Ta ce, lafiya. To alhamdulillahi. Ido kuma sun buɗe, Allah ya ƙara kiyaye gaba. Amin ya Allah. Wai dan Allah Nuhu na tambaye ka. Ina jin ki Malama Nawal. Ta ce, me yasa kake so na ne? Murmushi ya gyara zama. Abu na farko shine kina da kyau. Za ki dinga haifa min yara masu kyau kamar ki. Amma na fi so su yi kamar ki kawai. Jikin kuma sai su yi nawa. Kin ga kyau ga tsaho kuma ga ƙiba. Kuma masha Allah kin gani ɗin dama gentleman ne. Sai ki ga ana layi a ƙofar gidana. Cikin takaici ta ce, Nuhu sai ka ce Samudawa? Ka san tsawonka kuwa? Tsawo ne da kai kamar daren mutuwa. A haka za a yi layi a ƙofar gidanka? Dariyar yaƙe ya yi, shi yana ganin sa da tsawo.
Kaɗan haskensa, amma shine take masa haka. Ya ce, to ai in dai sun yi kyanki to ba ni da damuwa. Sai abu na biyu shine tarbiyya, kina da tarbiyya, ga kuma uwa uba haƙuri. Allah ya hore miki haƙuri. Kasancewar yana mura sai jan hanci yake ta faman yi yana magana. Gashi babu tissue a hannunsa. Ka san kana mura zaka je wajen budurwa zance, ai sai ka ɗauko hankici ko da tissue ce. Ya ci gaba da cewa, sai kuma yanayin halittarki. Allah ya hore miki halitta mai kyau, kuma ina so na auri mace mai diri kamar ki. Bai ƙarasa ba majina ta taho ta hancinsa. Tana gani ta fara yamutsa fuska, zuciyarta ta fara tashi. Nuhu wane irin ƙazami ne. Amai ta ji ya taho mata, cikin sauri ta dakatar da shi ta ce, Nuhu, zan shiga gida. Aiki nake yi, ka katse ni. Daga nan ta yi ta shige cikin gida. Tana shiga gida Mus'ab ɗan autan Mama ya shigo, ya je wajenta ya ce, yayi baby. Ta yi zaton abin arziki zai faɗa wa, ta ce, na'am Mus'ab. Ya ce, na ga hancin Nuhu da majina. Haushi ya sa ta dafe kanta da hannunta ta ce, Mus'ab, wuce ka ban waje. Sumi-sumi yaron ya fice daga falon. Ta yaya ma za ta auri Nuhu bayan ƙannenka ma sun san kai ƙazami ne? Da daddare ta je wajen Umma ta ce, Umma, kina da 200 ki bani na sai kati, zan kirawo 'yan sukul ɗinmu. Ta ce, ki duba waccan kujerar ki ɗauka. Ta ce to, sannan ta ɗauka ta fice daga gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.